Kusanci. Farkon watan Rabi'ul Awwal mi maulidi da 'yan kudamu. Allah ya ƙara hora kusanci. Farkon watan Rabi'ul Awwal mi maulidi da 'yan kudamu. Farko cikin salatil fatih zance musaihul hasanati. Na wanke zuciyata ta yi fes don maulidin kamalin zati. Mai mashi abun mamaki maulal wara abin darajati.
Ke ce muradin idanu, Fadima dalilin dalilai. Ya umma, an kira ki ido kewa waƙar bayyanar ki. Mu yaƙini miye da shi ba zato a cikin zuburin zuwanki. Ba abin da ke sa zukatan mu yin nishaɗi irin kiranki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A masu girma manyan sharifai da iyayen waƙa da mawaƙa, maulanmu shugaban ambato, ragowar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna ƙara salati da silimi ga Ubangiji, ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce addibu auladakum hubbun nabi wa hubba ahli baitihi, wa bitali ya ce wa qira'atul Qur'an. Babu shakka irin wannan horo da aka yi wa yara ƙanana akan soyayyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da soyayyar Ahlul Baiti ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana umarni, kuma da ita ne za mu gyara zukatan ainihin 'ya'yan masu tasowa. Ina ƙara jan hankalin dukkanin wasu iyaye daga nan wurin da wanda suke ji na da wanda za su ji na a gaba cewa mu kula ƙwarai da gaske wajen yada soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahlul baitinsa, musamman a irin wa'annan munasaba ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga watan da aka haifi fiyayyen halitta ya zo, a matsayinki na uwa sai ki dinga kyautata 'ya'yanki fiye da abin da kike musu a da. Ta kaza taso da tsananin so da ƙauna ga sallallahu alaihi wa alihi wasallam da soyayya irin wannan wata da aka haife shi. Wannan ita ce tarbiyya ta addini wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ita ne za mu koyar da 'ya'yanmu a ainihin rayuwa. Bai ce a koyar da su sallah a farko ba, duk da ya faɗa a wani hadisi, amma a jerin wannan hadisi sai ya ce kawai a koya musu tsantsan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka irin wannan munasaba ta watan mauludi ita ya kamata mu riƙe ƙwarai da gaske wajen a cusa wa 'ya'yanmu soyayya. Yanzu dai ga ƙaramar yarinya ta zo tana yi wa Sayyida Fadima alaiha salam kirari, tana mu dinga yawaita yi koya musu waƙe da girmama manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ahal baitinsa. A ƙarshe, tun da mata aka ce in sa albarka, gaskiya saboda ina ɗan fama da rashin lafiya ne ma na zo wannan taro. To babu shakka abu ɗaya da zan ƙara jan hankalin mata a nan shine mu yi koyi da hannun Sayyida Fadima alaiha salam. Sayyida Fadima alaiha salam jarumar mace ce wadda ta zama sanyin ido ga mahaifinta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka haka ya kamata dukkanin wata ya ta zama sanyin ido ga mahaifinta. Bayan nan Sayyida Fadima ta zama sanyin ido ga mijinta Sayyidi Ali karramallahu. Da wannan nake tsagaitawa, ina ƙara jawo hankalin mata a ƙarshe da Allah da Annabi da mu ƙara zamowa.
Allah sarki ba hakan ba ne, ƙauna ce a cikin abin sani. In harshe na yayi tuntuɓe a gafarce na a ƙara min kini. Ɗaurin karaya sai hankali, zafi bai rabuwa da magani.